Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Talata, 20 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Aisha, ba mu kanan labarai.
To Sarfilu, an fitar da wani sabon kuduri daga Amurka na 'yanta waɗanda ake garkuwa da su da tabbatar da kare fararen hula a Rafa. Kremlin ta bayyana zargin Putin da hannu a mutuwar Navalny da labari mara tushe. Sannan Ukraine ta yi maraba da tallafin sojin Sweden na dala miliyan 683. Sannan ta ce tana buƙatar ƙarin tallafin soji don kare kanta daga hare-haren Rasha.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa biyo bayan sake gina kasuwar banki da gwamnan jihar Borno ya yi, ƙasar Kamar ta yi maraba tare da aniyar
haɗa kai da ƙasar Kamaru wajen aiwatar da ayyukan gina yankin arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro.
Daga nan za a ji cewa gwamnatin Paul Biya ta kafa wani kwamitin samar da zaman lafiya da 'yan awaren ƙasar Kamaru.
To yanzu da gwamnati na taka rawan gani, musamman ma kwanan nan shugaban kasa bayan lamshe zaɓe ya saka wata kwamiti na wato tsayar da wannan matsala.
To daga nan kuma sai shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ba da rahoton zafafa fada a yankin Khan Yunis a zirin Gaza a yau Talata, yayin da Majalisar Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya take shirin kaɗa ƙuri'a akan wani ƙudurin da Algeria ta gabatar na tsagaita buɗe wuta nan take, inganta kai kayayyakin jinƙai da ƙin amincewa da sauyawa 'yan Filistinu matsuguni da ƙarfin tsiya. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce Amurka za ta yi amfani da ƙuri'arta don hana yin sulhu, wanda ta ce yana iya haifar da nakasu ga ƙoƙarin yunƙurin yin sulhu da ake yi. Hotunan da aka ɗauka ta sama sun nuna ƙasar Masar ta fara gina dogayen shingaye a kusa da kan iyakarta da Gaza da zimmar hana shigowar mutane, ko da mutane da yawa sun yi yunƙurin ficewa. WHO a yau Talata ta ce ta jagoranci kwashe mutane 32 da ke cikin tsananin yanayin jinya daga cibiyar lafiya na Nasir a Khan Yunis a tsakiyar Batakashi da wato da takaita zirga-zirga. Kungiyar ta WHO ta ce jami'anta ne suka buƙaci kwashe majinyatan bayan da samaman sojojin Isra'ila a makon da ya gabata ya lalata na'urorin asibitin kuma suka daina aiki. Wani mai magana da yawun shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce zargin da mai ɗakin shugaban adawar Rasha Alexei Navalny ta yi cewa an kashe mijinta ne ba shi da tushe balle makama. Yulia Navalnaya ta furta karara cewa Vladimir ne ya kashe mijinta a wata sanarwa cikin bidiyo da ta kafa a yanar gizo a ranar Litinin, kwanaki bayan da Navalny mai shekaru 47 ya mutu a inda ake tsare da shi, inda yake zaman wakafi na shekaru 30. Da farko dai mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya ce ba zai mai da martani akan zargin da mai ɗakin Navalny ta yi ba yayin wata zantawa da manema labarai ta wayar tarho a ranar Talata. To sai dai kuma ya ayyana zargin da izgilanci mara tushe, ya ce ta yi zargin ne cikin yanayi na alhini. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da tallafin sojin dala miliyan 683 daga Sweden, wanda ya zo a daidai lokacin da Ukraine ɗin wato ke ci gaba da neman taimakon ƙasashen duniya a mamayarta da Rasha ta ƙaddamar. Zelensky ya ayyana tallafin Sweden da mai mahimmanci ga jajircewarta da zaluncin Rasha, sannan babban sadaukarwa ga kare zaman lafiya da 'yancin Turai. Zelensky ya wallafa a kafar sadarwa cewa makaman artillery, makaman kare hare-haren sama, rokoki, jiragen yaƙin ruwa, motocin yaƙi masu jure bama-bamai da sauran kayayyakin yaƙi suna daga cikin abubuwan da ƙasarsa ke matuƙar buƙata a filin daga. Ukraine ba wato ya ce Ukraine ba 'yancin kanta kawai take ƙoƙarin karewa ba, amma na Turai baki ɗaya, a cewar Johnson.
Sweden za ta tsaya da Ukraine iya tsawon lokacin da za ta buƙata, ba zai yiwu a bar Rasha ta yi nasara ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To nan ba da jima ba Aisha ta sake damar da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan, bayan da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sake buɗe kasuwar banki don sake farfaɗo tattalin arzikin jiharsa. Jihar Arewa mai nisa ta Kamaru da ke makwabtaka da Borno ta yi maraba tare da haɗa kai don tabbatar da ci gaban al'ummomin yankunan biyu. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Muhammad Rabi Damba ya haɗu mana.
Tarayyar Najeriya ta hanyar wannan kasuwa ta ƙasa da ƙasa da aka gina a banki a Najeriya wanda ke kusa da ƙaramar hukumar Kolofata da Mora a ƙasar Kamaru ta yi niyyar haɗa kai da ƙasar Kamaru wajen aiwatar da ayyukan gina yankin arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro. Ga kallon mijin yawa Bakari, gwamnar jihar Arewa mai nisa.
A nan da zan iya sanar da al'umma cewa tare da mai girma Baba Gana Umara Zulum za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin wato farfaɗo da wannan jihar ta Arewa mai nisa na ƙasar Kamaru.
Gina wannan kasuwa wani martani ne ga faɗuwan darajar naira da ake fama da shi akan rashin dala da ya kasa ganuwa baya-bayan nan, abin da ya sa masu hada-hadar kasuwancin canji ke ganin cewa buƙatar kuɗin da ake da shi ya ɗara abin da ke hannunsu. Don daidaita wannan lamarin dole ne wadata ta wuce abin da ake buƙata. Malam Adamu Bulbula ya ce.
Buɗe wannan kasuwa farko dai sai dai in ce Allah ya saka da alheri, domin iyakacin gwargwado gwamna Zulum a bisa dukkan alamu yana nuna cewa mutum ne wanda yake kishin talakawansa, mutum ne wanda yake damuwa da damuwan ƙasansa. A lallai wannan guri ya shahara da yawan tashin bam da kuma waɗannan mutane 'yan Boko Haram. To amma a bisa dukkan alamu hakan yana nuna cewa yana iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi hikiman da zai rage wa talaka raɗaɗin talauci da tsanani da ƙunci da tashin hankali.
An kuma ambato rufe iyakoki da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya na cikin abubuwan da suka haddasa faɗuwar darajar Naira. Malam Adamu Bulbula ya ƙara da cewa.
Ai gaskiya tun da ake dai tsawon shekara da shekaru zan ce naira bata taɓa faɗuwa irin na wannan lokaci ba. Jaka ɗaya za ka sanja ta, jaka ɗaya za ka sanja naira 2,000 har da 300. To ai wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana mafita. Amma hakan yana da nasaba da fita daga cikin wasu ƙasashe guda uku da suka fita daga cikin ECOWAS, Burkina Faso da Mali da Niger. Fitansu a cikin ECOWAS yana ɗaya daga cikin dalilan abin da ya sa naira ta faɗi kuma saifa ta yi sama.
Gwamnar jihar Maiduguri ya bayyana aniyar buɗewa ɗalibai da suke son ci gaba da karatu a Najeriya da kuma inganta rayuwar 'yan gudun hijira da ke sansanin Minawao tare da mayar da su gida bayan wani taron ɓangarori uku. Muhammadu Rabiu Ɗanba, muryar Amurka daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammad Rabi Ɗanba. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo mana da ƙarashin labaran duniyar.
Ƙungiyoyin da ke tsaron Bahar Maliya sun ba da rahoton wani hari da aka kai wa jirgin ruwa na dakon kaya. Wannan hari ne na baya-bayan nan cikin jerin hare-haren da mayaƙan Houthi da ke Yemen mai samun goyon bayan Iran suka kai, wanda ya dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Hukumar da ke kula da safarar kayayyakin da ake bi da su ta ruwa ta Birtaniya ta ce harin jirgi mara matukin ya yi wa wani ma'aikacin jirgin ruwan rauni. Rahoton hukumar ya ce lamarin ya auku a tazarar kilomita 110 da kudancin Djibouti ne, sannan kuma ma'aikatan jirgin wato jirgin da ke kan hanyarsa zuwa madakatarsa na gaba suna cikin ƙoshin lafiya. Kamfanin tsaron ruwa na Birtaniya Ambrey ya ruwaito wani hari a wannan yankin, sannan ya ayyana cewa jirgin dakon kayan na ruwa ya taso ne daga Marshall Islands. Jirgin ya yi dakon hatsi ne daga Argentina akan hanyarsa zuwa tashar jirgin ruwan Yemen a Aden. A ƙarshe, Jam'iyyar ƙasar Hungary mai mulki a yau Talata za ta yi zaɓe don tantance manufar Sweden na shiga ƙawancen NATO, sannan ta ce za ta tallafa wa Sweden ta kai gaci. Ministan tsaron Sweden Pål Jonson ya faɗa a yau Talata cewa sun yi na'am da wannan al'amarin. Sweden ta nemi shiga ƙawancen NATO a watan Mayun 2022 bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayarta a Ukraine. Amincewa da ƙawancen mambobi wani mataki ne da ke buƙatar amincewar dukkanin mambobin ƙungiyar, sannan Hungary ce ƙasa ɗaya tilo da bata amince da buƙatar Sweden ba.
Aisha Ma'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A yunkurin samar da zaman lafiya bayan kwashe shekaru ana faɗa tsakanin 'yan awaren ƙasar Kamar da dakarun gwamnati. Yanzu haka shugaba Paul Biya ya kafa wani kwamiti da zai duba tare da samar da hanyar warware rikicin da ya ƙici ya ƙi cinyewa. Wakilin Garba Awal na ɗauke da wannan rahoton.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta kafa wata kwamiti ta musamman domin sasanta rikicin 'yan awaren Ingilishin ƙasar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Littoral Fayango Francis. Amma ɗaya daga cikin 'yan kwamiti ɗin da Alhaji Ahmadu ya mini ƙarin haske kan wannan kwamitin da shugaban ƙasa Fulbiya ya kafa.
Ƙasar Kamaru take fuskanta, musamman ta shashin 'yan Ingilishi ko ta shashin Bamenda da Boya. To yanzu da gwamnati na taka rawan gani, musamman ma kwanan nan shugaban ƙasa bayan lamshe zaɓe ya saka wata kwamiti na wato tsayar da wannan matsala. Kwamiti ne wato wanda ana nema wannan mutane 'yan ta'addan da suke jeji su fito su zo su miƙa wuya saboda a gyara al'amari. Kasan cewa da sun shiga jeji sun ɗauki makamai. To a hakan kuma suna da matsaloli. Yanzu suna so su dawo birni, suna jin tsoro. Wayan suna ganin idan suka shigo gari dole za su je gidan yari, ko kuma shi yasa dewa na cewa shi dai su mutu da bindigan su a hannu. Mai ƙasa da ya ga haka shi ce gomma a sa kwamiti wanda idan mutum ya tuba ya dawo da bindiga za a iya ɗaukan shi a gyara shi a yi mishi biko kuma sannan a tura shi cikin jama'a. To kaga yanzu kwamitin in muna kenan alfahari da wannan kwamiti wanda aka sa a kwanan nan, kuma wanda babban gwamna ne wanda ya aiki a birnin Duwala, shi wannan Faingo Francis shi aka sa kan wannan kwamiti, shi zai tafiyar da wannan kwamiti. Kuma an sa kuɗaɗe masu yawa wanda duk wanda ya zo dai wannan kwamiti zai za ɗaukake shi kuma za gyara mishi tafiya, kuma ba za a yi wani ko a kama shi ba ko kuma a tsorata rayuwan shi ba.
Alai Dan Asabe ɗaya ne daga cikin masu faɗa aji a ƙungiyar 'yan awaren.
Kwanan nan wannan shi shugaban ƙasa waye ya yi creating wani kwamiti wanda su ne za su je su sa mutane su wato su 'yan ta'adda su aje makamai. To har yanzu dai ba mu san ta ya za a yi wannan din ba, domin an yi amfani da ƙarfi, wato da ƙarfin soja da komai da komai, wannan din bai yiwu ba. To ba mu san yadda za a shugaban ƙasa zai zo na kawai ya yi decree cewa an kafa kwamiti wanda za su je su ne za su je su sa mutane su ajiye makamai, wannan din ya yiwu ba. Domin tun lokacin da ya sa wannan decree din ana kan kashe mutane ne kawai. To kuma abin ne da mutane ba suka zauna suka yi nazari cewa wato su manyan-manyan ƙusoshin gwamnati ba sa so shi abin nan ya kare. Ya yasa? Domin ba kuɗin wasa gwamnati take fitarwa ba akan gani cewa wato an kwantar da wannan tarzoma da ya tashi tun yau shekara 2 da yan kai. A wannan kan haka ne abu ya taɓarɓare gaskiya kan, domin ko da su yan uwanku yan jaridu ko taɓo su kwatanta za su gaya muku abin da yake wuce gaskiya. Domin akwai ma wato wani abin nan da aka yi aka nuna cewa kuɗin da aka kashe kawai 2016 da abin da ya so ma zuwa yanzu ya fi ƙarfin miliyar 1000, kuma babu abin da ya canja. To ina wayannan kuɗaɗen suke tafiya? Wayannan su ne suke tafiya da wannan, su ne aka ba su wannan kuɗin din don su kwantar da wannan tarzoman din. Ba su suka saya suka yi da kuɗin din ba, domin ba abin da ya canja gaskiya.
Muhammad Awal Garba, muryar Amurka da ƙasar Kamaru.
To madalla, a gaida Muhammad Awal Garba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo Domin jin wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com. Kazalika muna nan a shafinmu na Twitter, Facebook, Instagram da labarai da ɗumɗumin su. To yanzu a nan Washington DC agogon muna cewa ƙarfe 10:15 na safe. Yanzu kuma sai shirin noma tushen arziki.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Kar mu manta baya shi ne ta da mu, sannadi na arzikin mu shi ne uwa uba. Bara mu waiwaya bayanin mazan jiya, idan akwai abinci ba maganar.
Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da tashin farashin kayan masarufi da kusan ba a taɓa ganin irinsa a tarihin ƙasar ba. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce tana ɗaukar matakai domin kawo al'umma sauƙi. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon, wakiliyar Madina Dauda ta tattauna mana da shugaban kwamitin kula da harkokin noma a Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Bello Kaoje daga jihar Kebbi, kan yadda za a inganta harkokin noma da samarwa da al'umma abinci.
Kusan shiga na uku kenan yanzu a majalisa, kuma wannan shiga na bani ai a wannan kwamiti na harkar noma yana cikin lokacin da nake alfahari da shi a majalisa, saboda ni yanki na ba mu san wani abu ban da noma. Kusan in gaya muku, noman rani da kuke ji ana yi a jihar Kebbi, kashi 60 zuwa 70 duk mazaɓata ake yi shi. So muna nan muna ba da tamu gudunmuwa kuma wajen ba da tallafi ga injinmukan nan, taki da buɗa ma manoma hanyoyi, musamman irin godabbu zuwa fadamunsu, so da idan suka yi noma suna da hanyar da za su iya fitowa da Kayan abincinsu.
kayan abinci.
Akwai wurare da dama inda muka gina musu tubewell domin su je su inganta harkar nomansu. Ina ganin yanzu bayan ma inaugurated din mu ma na yi program ya kai uku, kuma duk programs ɗin da muka yi kusan kayan noma ne muka riba domin al'umma su koma daji a ci gaba da noma.
To banda noman shinkafa, irin su alkama da sauransu fa?
Eh, shi ma ana yi da albasa. Kamar jiya da muka bar Birnin Kebbi za mu je garin Suru, wanda is part of my own federal constituency, wajen kaddamar da ba da wayannan injimummuka da power tillers ga manoma. Minista ya ga turela lode da kaya waɗanda an loda musu kaya tsakanin albasa da dawa, masara da ita alkama da kingin kayan masarufi na gona waɗanda za su fita zuwa wasu wurare a kudancin Najeriya. Sai da ya yi mamaki, ya ce waɗannan abubuwan duka a nan aka noma su. Nake ga mishi wani abun minista ayabi da nake gaya ma kenan a matsayina na manomi da kuma matsayina na chairman na kwamitin harkar noma a majalisa ta tarayya.
manomi
Na gaya maka waɗannan abubuwan da ake yi a Kebbi yau gashi ka ganin makanka. Kuma shi ma karan kansa ya yi confirming, kuma ya ce yana alfahari da jihar Kebbi, kuma ya tabbatar duk abin da ake magana akan noma a jihar Kebbi, bisa ga abin da ya gani ya san gaskiya ne.
To wannan karon ko za ku haɗa noman shinkafa da na alkama ne tare, ko dai a'a na alkama daban za ku yi?
Na alkama daban za a yi shi. Da yake mutanen mu ba su cika noman alkama sosai ba, kamar wanda ake shinkafa, albasa da su watermelon, da kingin su, so da masara ma.
Da masara.
Eh, to duk ana noma, ana ta damana kuma ana ta rani. Yanzu haka jiya part of fadamun da mun kaje, duk yawancin fadaman noman masara suke yi.
Kuma noman rani.
Noman rani, noman rani wadda kasan kana samun masara ga damana a Abuja, haka yanzu in ka je a wasu wurare ma haka za ka same ta a wuraren. Haka ita shinkafa ba sai dai a ce alhamdulillah. Jiya ko da muka je ma wata kasuwa ta shinkafa a garin Suru, jiya take ci. Ila an isko turela ɗauke da paddy rice ɗin da aka cewa babu shi. In Allah ya sa da Hajiya Madina ba sa kasa 50 zuwa 60 wayanda ke lodi fita zuwa wasu wurare yanki na jihar Kebbi, a na jiha, na ƙasa.
Na ƙasa baki ɗaya. To wato duk shekara kenan, watannin shekara gaba ɗaya 12 nan za ku yi kuna noma?
Wallahi haka ne. Ina tabbatar miki harkar noman shinkafa mu a jihar Kebbi kusan uku ake yi ga shekara. Akwai noman damana ɗin, akwai noman da ake cewa noman sahi, sannan akwai noman rani. Yanzu damana an ƙare damana.
Aka sa safi. Yanzu haka wasu suna nan suna yankan shinkafa ta saki, suna yanke shinkafa saki kuma suna sa turani. Ko da turani za ta kare, damuna ta dawo sai bata.
To wayannan na'ura da aka ba manoma, akwai waɗanda manoman ke cewa ba za su iya amfani da su ba domin suna amfani da ko man diesel ne ko man fetur. Ya za ku yi da wayannan irin manoman?
Gwamnatin jiha da ta tarayya ta yi wani tanadi ma musamman kamar wanda nake gaya muku, dukkan mu mun san ita gwamnatin mu ta jiha da ta tarayya na a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu akwai shirin da take da shi na harkar inganta noma. To mun yi ta mitin da shi ministan noma da shi gwamna, wanda an yi tanadi kamar waɗanda ba su samu injimin muka na sola ba ko na gas ba, wanda za su yi amfani da fetur, za a ɗauki su gidajen mai domin a tanadi mai. Kuma gwamnatin jiha ta alƙawari za ta rage musu, za ta biya musu wani percentage na mai domin su samu sauƙi su iya saye su ma domin su je su ci gaba da ban ruwan da injin su na fetur. To na sola kan ita dama da rana ake amfani da ita, so ba a buƙatar wani abu fetur ko gas, rana ne za a sa. Sannan akwai na gas wanda ake yi, wanda shi ma irin gas ɗin na dahuwa, wanda kana iya abin da kake yi ga fetur, in kana kashe ma injinin fetur a 500,000, to na gas sai dai ka kashe rabi. So kuma bisa ga iyasin da muka yi, idan ka kashe ma za ka yi noman rani ka fetur a halin yanzu za ka kashe 500,000 ga hekta. To amma yanzu bisa ga na'urorin da aka kawo na zamani wanda suka yi haɗi da sola da gas, maimakon ka kashe 500,000 in dai na sola ne, to already an ɗauke ma kuɗin fetur ko gas. In na gas ne kuma za ka kashe 250,000. Kuma bisa ga tsarin da aka yi, kowace hekta an ka gyara ta wadda ya kamata, to abin da za a sama gare ta to sai dai a ce alhamdulillah.
Kiwo da kasuwa mu kai jiki, in an riƙe suna sani ba za a faɗi ba. Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi ne.
Yanzu kuma sai sashen kasuwa, inda za mu leƙa kasuwar Ɗan Kure da ke jihar Sokoton Najeriya domin jin farashin kayayyakin masarufi a wannan makon.
Sunana Awal mai kasuwar Ɗan Kure. A gaskiya muna fama da matsaloli game da hauhawa farashin kayayyaki gaskiya. Duba da yanayin lokutan da mun kai to baya gaskiya da yanayin yanzu abin ba ɗaya na ba. Gaskiya mun dan samu sauye-sauye, ƙarin kuɗi ma wanda koyo shi ma abubuwan suna ƙari yanda ba mu san ma dalilin abubuwan ba. Kamar inda an kai to muna sayan man nan gaskiya 38, 37, muna ganin abin ba tsade tsade ta ba. To gaskiya yanzu duk abin ma baki wata guda da yan kwanaki, yanzu kuma gaskiya gashi muna sayan har 43 ma da 500. Gaskiya abin sai dai mu ce Allah ya sauwaka mana, Allah shi muna maganin wanga abu. Satin da ya wuce gaskiya muna sai ne 41,000, 40,500, 40,700. Mu mun ka sai shi 41, muna sai 41,500. To duba da yanzu kuma duk abin ma dai baki sati guda ko a ce kwana 10, amma gaskiya yanzu gashi nan muna fuskanta har 43,500 ma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Ali wanda aka kai sani da Shehu ne gini walan barin uku uku. To ai ga yanayi nan, ka ga yanayin kasuwa yadda yake. Duk lokacin da an ka ce kasuwa gashi ana guguwa wurin sayan abu, yana da bambanci da a ce ga kaya nan babu masaya. Ko ba haka ba? Kaga dole na su masu kayan, ko da mun je mun so kayan da tsada, saboda yanayin matsuwar da kai baka sai suwa ba, dole ka rage kuɗi, ko da haɗuwa ne za kai ka haɗu ka je neman wasu. Kana tunanin idan ka je neman wasu zaka samu sauƙi. Gaskiya an samu bambancin farashi daga satin da wuce zuwa wannan sati. Da ana sai da shantalin gwami naira 110,000, 112. Tole ana sai da 130, 132. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, shantali ana samu 100,000, 100,000 ba biyu, 100,000 ba biyar ma. So kaga an samu sauƙi. Toliya ana sai da can satin da wuce 135, 130, yau har 120,000 ana samun toliyar shinkafa. A bisa ga haka kaga an fara samun sauƙi don farawa ta insha Allah.
Sunana Ibrahim Dan Alhaji. To gaskiya farashi ga wara muka sayan kayayyaki yanzu ana saye buhun masara muna so shi naira 52,000, muna sai suwa in sun gato game da supply ɗin kayayyaki in muka kawo nan muna sai suwa naira 55,000, 56. Haka masara, haka gero, haka dawa. Inda an kai to nan da sati 2 muna sai suwa naira 60,000, 62, 63, amma yanzu ana samu
Naira 58,000, 57, 56, da dawa da masara da gero. Wake to shi gaskiya mayana ana saye ne naira 95,000, 96,000, 94,000, 93,000.
Sunana Attahiru. To hakikanin ne gaskiya, da wancan sati da wanga sati ga canjin yanayi, wala babu abin da canza har yanzu. Yadda muka sayan kaya sannan har yanzu haka suke. Sai dai muna tsammanin yadda muka gani yanzu yanayi na ta yi kila kayan su canza yadda muka gani yanzu.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku karashen tattaunawar. Yanzu a madadin shugaban kwamitin kula da harkokin noma a Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Bello Kaoje, da wakiliyar ma Abuja Madina Dauda, da kuma Julie Leathers Gresham da taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To wani haka yake, a gaida Muhammad Hafiz Baballe. To kafin mu kai ga shirin mu wa musallama da shirin, ga labaran duniya fa, amma wannan karan a taƙaice.
To Sarfilu, a takaicen, sojojin Isra'ila sun ba da rahoton zafafa fada a yankin Khan Yunis a zirin Gaza a yau Talata, yayin da Majalisar Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya take shirin kaɗa ƙuri'a akan wani ƙudurin da Algeria ta gabatar na tsagaita buɗe wuta nan take, inganta kai kayayyakin jin kai da ƙin amincewa da sauyawa 'yan Filistinu matsuguni da ƙarfin tsiya. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce Amurka za ta yi amfani da ƙuri'arta don hana yin wannan sulhu da ta ce yana iya haifar da nakasu a ƙoƙarin yunƙurin yin sulhun da ake yi. Wani mai magana da yawun shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce zargin da mai ɗakin shugaban adawar Rasha Alexei Navalny ta yi cewa an kashe mijinta ne ba shi da tushe balle makama. Yulia Navalny ta furta karara cewa Vladimir ne ya kashe mijinta a wata sanarwa cikin bidiyo wanda ta kafa a yanar gizo a ranar Litinin, kwanaki bayan da Navalny mai shekaru 47 ya mutu a inda ake tsare da shi, inda yake zaman wakafi na shekaru 30. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da tallafin sojin dala miliyan 683 daga Sweden, wanda ya zo a daidai lokacin da Ukraine ɗin ke ci gaba da neman taimakon ƙasashen duniya a mamayarta da Rasha ta ƙaddamar. Zelensky ya ayyana tallafin Sweden da mai mahimmanci ga jajircewa ga zaluncin Rasha, sannan babban sadaukarwa ga kare zaman lafiya da 'yancin Turai. Zelensky ya wallafa a kafar sadarwa cewa makaman atilari, makaman kare hare-haren sama, rokoki, jiragen yaƙin ruwa, motocin yaƙi masu jure bama-bamai da sauran kayayyakin yaƙi suna daga cikin abubuwan da wato ƙasarsa ke matuƙar buƙata a filin daga. Ƙungiyoyin da ke tsaron Bahar Maliya sun ba da rahoton wani hari da aka kai wa jirgin ruwa na dakon kaya. Wani hari shine wato wannan harin shine na baya-bayan nan cikin jerin hare-haren da mayaƙan Huti da ke Yemen mai samun goyon bayan Iran suka kai, wanda ya dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Hukumar da ke kula da safarar kayayyakin da ake bi da su ta ruwa ta Birtaniya ta ce harin jirgi mara matukin ya yi wa wani ma'aikacin jirgin ruwan rauni. Wato rahoton hukumar ya ce lamarin ya auku a tazarar kilomita 110 da kudancin Djibouti ne, sannan kuma ma'aikatan jirgin da ke kan hanyarsa zuwa madakatarsa na gaba suna cikin ƙoshin lafiya.
To madalla masu sauraro, da haka ne muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da dare za mu sake da wani sabon shiri idan Allah ya yarda. Domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, za a iya shafukanmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com har ma da shafukanmu na sada zumunta. Yanzu kan amadadin Aisha Mu'azu da taimaka wajen kawo muku wannan shirin, sai kuma Julie Leathers Gresham wadda ta tare ba da umarni, har ma da injiniyanmu na yau Mr. Chang. Ni Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC nake cewa kada mu kashe rediyo domin shirin yau da gobe na nan tafi. Assalamu alaikum.